Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mai magana Imam Hassan daga Abuja. Wannan magana ko kira muna yin shi ne akan masu tada ƙayar baya da kuma waɗannan mutane da suka yi garkuwa da 'yan uwansu a daji ko a gidaddaji ko a wani guri mai kama da haka. Ku sani, idan kuna yin wannan don kishin Nijar ne, to wannan ba kishi ba ne. Kishi shine ku miƙa kai ku yi tafiya tare da gwamnatin da take jagorantar ƙasa. Siyasa za ta dawo, amma ba a yanzu ba, sai bayan an saita dukkanin al'amura da suka zama larura ne na ƙasa. Hatta Najeriya da kuke gani, ci gaban da yake Najeriya ba mulkin farar hula ya kawo shi ba, mulkin soja ya gina Najeriya baki ɗayanta da wasu jihohi sama da 10 da kafafai na ayyuka da yau dubun dubatar al'umma suke ci suke sha, ko miliyoyin mutane suke ci suke sha daga wannan abubuwa da gwamnatin soja ta gina. Shin ƙasar nan gaba ɗaya mutum nawa ne a cikinta? Wace Najeriya tana ɗauke da kusan mutum miliyan 300. Kuma ba za ku haɗa tafiyar jiya da yau ba, sannan ba za ku ce yau daga farawa sai bacci sai kwanciya sai jin daɗi ba. A'a, ko gida ne za ka kwanta a cikin shi sai ka wahala, ka gina, ka shirya shi kafin ka shiga ka kwanta a cikin shi. Barantana gina ƙasa, barantana gina al'ummar ƙasa. Idan ƙasa ba ta ginu ba, al'umma ba za ta ginu ba. Ku koma ku zubar da makamanku domin Allah. Ku koma ku haɗa kai da gwamnati domin Allah. Ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron wanda ya halicce ku, ku ji tsoron wanda ya ara muku ranaku da rayukan da ke jikinku. Ku ji tsoron ranar da za a tirke ku domin tambaya. Ku ji tsoron ranar da za ku yi ido da ido da ido da mala'ikan mutuwa a kanku. Wallahi ranar tana zuwa babu makawa a cikinta. Ba ku san halin da za ku tsinci rayuwarku a ciki ba. Ku yi ƙoƙari ku yi tattalin sakamako da za ku samu a gurin Allah tun daga duniya har kiyama. Muna kira gare ku da babban murya, ya ku yan uwa. Mun sani ko cikinku musulmi ne 100%, babu koma bayan wannan a cikinku baki ɗayanku. Muna kira ga al'umma da matasa na Nijar, da wanda suke ƙasashen duniya, da wanda suke gida. Ku dubi Allah, ku dubi Allah, ku duba irin yadda kuka tsallake kuka bar ƙasar ku shekara da shekaru. Wasu suna mutuwa a kan hanya, wasu suna ɗaure, wasu ana dukansu, wasu ana musu karan tsana, wasu suna nan suna bauta a cikin daji. Alhali ƙasar da kuka tafi don bautan nan ba ta kai ƙasar ku arziki ba. Ku yi dubi da sauran ƙasashen duniya irin su China, irin su India da makamantan ƙasashe da suka tsaya da ƙafafuwansu domin gina ƙasashensu. Gwamnati tana nan tana iya bakin ƙoƙarinta wajen nemo hanyoyin da za ku zo ku gudanar da sana'o'i, abin da kuka iya ku zo ku nuna wa gwamnati ga abin da kuka iya. Ana nan ana ƙoƙarin ƙirƙirar masana'anta da za ta ba da taimako ta wajen horar da sana'a, sannan da ba mutum jari da kafa mutum a cikin wannan abin da zai yi don neman ci gaban ƙasa. Ku sani, wayannan ƙasashe da kuka je kuna bauta musu ba fa sun fi ƙasar ku arziki ba ne. Dama abin da yake damun ƙasashenmu shine rashin shugabanni. Yanzu ga shugabanni sun zo, kai ni ke kun sani suna bakin ƙoƙarin su ganin cewar sun kawo abin da zai zama ci gaba, talakawa sun huta. Me ya kamata mu yi?
Abin da ya kamace mu shine mu bi su da addu'a, ba mu dinga amfani da Yahudawa, Turawa da 'yan kishin Turawa da waɗanda Turawa suka bushe musu zuciya, suka hure musu kunne, suka nuna musu siga ta tsafe-tsafe da abubuwa iri daban-daban, aka juya zukatansu da hankalinsu akan addini da tsayawa akan addini. Mu yi hattara da wannan. Ƙasar Dubai, ɗaya daga cikin waɗanda muka san su suke gurin, mun taɓa fira da shi, za mu tafi umara, muka bi ta ƙasar saboda connecting flight muka hau. Abin da yake gaya mana shine, ya ce, "Imam," na ce, "Na'am." Ya ce, "Ƙasashenku na Afirka sun fi namu arziki, amma mun fi ku dacewa da shugabanni." Da wannan dalili yasa ya ce arzikin naku na ƙasashen Afirka shine ake kawo mana har muka gina namu ƙasashen da shi. Yau mu ma muka samu hanyoyin da muke bunƙasa namu wanda kuke kwaɗayi kuna sha'awa. Kuma haka yake. Inda kuka ga Nijar haka Dubai take. Sai hamada, sai rairayi, inda ba ruwa sun yi abin da suka haddasa ruwa ya sauka a gurin, har ya zama makeken kogin da aka gina hotel a tsakiyar shi, kuma suke generating kuɗaɗe a wurin. Yau kai ka tafi ka je ka ɗauki makamai ko ka haɗa kai da Turawa ko 'yan siyasa sun muku hanya, an ba ku makamai, kun je kun kama mutane kun riƙe, ko kuna zuwa kuna fasa abin da zai amfana da al'ummar ku. Maganan siyasa da kuke yi, siyasa za ta zo, amma mu taru mu yi tattali mu sani shi ne akwai abin da ba zai yiwu a yi shi ba ba tare da an gina ƙasa ba. Za mu kawo muku kaɗan daga cikin irin abubuwa da gwamnatin sojan Babangida, Janar, Allah ya ƙara masa lafiya, ta yi wa ƙasar, wanda har gobe wannan abu da aka kawo fa miliyoyin mutane ne suke amfana. Al'ummar da take amfana daga abin da Janar Babangida ya yi, yawan al'ummar wallahi ya fi ƙarfin yawan al'ummar da suke Burkina Faso da Mali da Nijar baki ɗaya. To ina ga Nijar ita kaɗai ta haifar da irin wa'innan abubuwa. Abin da Janar Babangida ya shi kaɗai ya fi yawan al'ummar da suke Mali, Nijar, Burkina Faso. Yawan abin da al'umma suke amfana da shi ya fi ƙarfin na wannan ƙasashen baki ɗaya. Dan ƙasashe in ka haɗa su gaba ɗaya ba su kai miliyan 100 ba. To a yau sama da mutum miliyan 150 suke amfana daga abin da Janar Babangida ya musu. Soja ne. Ya yi tsawon daka, ya daure, ya tashi da cije-cije da toge-toge da shiga nan fita nan faɗa nan tashi nan, har sai da ya kai inda a ƙasar take a yau. Kuma ya bar ƙasar cikin aminci. Don duk inda ya je dawo, tashin hankalin Babangida shine Najeriya kawai. In ya zo za a yi, "Malam, ku je ku yi addu'a, ƙasata ta zauna lafiya." Babu abin da bawan Allah nan ya sa a gaba kamar ƙasar shi. To saboda haka a nan Nijar, Allah ya ba ku, ya ba mu, ya ba su irin Babangida a Nijar. Abin da muke buƙata ku yi shine ku taimake shi da addu'a. Janar Abdurrahman Tchiani ba ya zo ne don kashe kowa ba, ko don musgunawa kowa, ko don ya ɗebi kuɗi, ko don ya yi suna. A'a, Allah ne ya juya zuciyar shi. Dan na ji abin da shugaban ƙasa Muhammadu Yusuf ya faɗa. Ya ce in kun kai ku 10 lalatattu, ya ce to in Allah ya fidda ɗayan ku, ya sa mishi imani, to sai ya shirya ku. Muhammadu Yusuf ne faɗi wannan maganar. Saboda haka a nan mu mun yarda cewar duk masu zargi, masu faɗace-faɗace, masu zage-zage, to ku biyu domin Allah. Da ɗaya-ɗaya da ɗaya-ɗaya da sannu-sannu ku riƙa natsuwa, kuna koma kan turbar hankalinku. Kar ku watsa ƙasarku, ba ku da wacce tafi wannan ƙasar. Kar ku kama 'yan uwanku ko ku kashe 'yan uwanku kuma ku dinga harbe-harbe, ku ɗauki makamai. Ku yi haƙuri, ku miƙa kai, ku tabbatar da an zauna lafiya tsakanin ku da gwamnati don ku taimaka a ƙasar. Mun sani ku mutanen kirki ne, mutane ne masu kishi, mutane ne masu neman na kansu. Babu sharri, babu illa a tattare da ku, illa bil haq, illa magana ta gaskiya tsakaninku da Allah. Muna roƙonku da ku mai da hankalinku, ku dawo cikin natsuwa. Gwamnatin CNSP ɗin nan ba Za ta cutar da ku ba yau in kuka miƙa kai gare ta, za kuma ta ba ku mafita, ta nuna muku manufofinta. Sannan in buƙata kuke ku haɗe da dakarunsu su sa ku a cikin gwamnati, to babu shakka wannan gwamnati a shirye take da ta muku haka, don 'ya'yanta ne, ba za ta so ku watse ba. Muna masu ba ku haƙuri, muna ba su kira gare ku. Ba ta zage ku ba, ba ta aibanta ku ba, ba ta yi mummunar addu'a kan ku ba. Abinda gwamnatin CNSP ta faɗi, ta ce kowa nata ne domin 'ya'yanta ne ku. Muna roƙonku da ku dubi makomarku a gurin Allah. Mun sani kuna kan wani ƙadami ne, kuna kan wata manufa ne wacce kuka faɗe ta, muka ji cewa kun fito ne kuna kishi da gwamnatin soja. Kun fito ne kuna kishi da wannan ƙasa, ko kishin ƙasa ya sa kuka fita. To kishin ƙasa da ya sa kuka fita, sai ku faɗi manufofinku, ga abin da kuke so, su ma su zauna su negotiating tsakaninku da su, ba cuta ba cutarwa. Ku zauna da su, iyayenku ne, ku ƙanne kuke a gurinsu. Su Idrisa Madawaki da sauran wasu ƙungiyoyi, muna kira gare ku, ku yi haƙuri, ku dubi Allah, ku dubi makomarku a gurin Allah, ku bi darajar addinin Musulunci, ku yi haƙuri, ku zauna lafiya. A matsayin mu na almajirai muna kira gare ku da kyakkyawar niyya, don watakila kowa akwai abin da Allah ya ƙaddara masa. An san ku, an san inda kuka fito, an san iyayenku, an san asalinku, ‘ya'yanku da iyayenku da kakanninku dukkaninsu mutanen kirki ne. Muna kira gare ku, ku dubi Allah, ku dubi Manzo sallallahu alaihi wasallam. Yau Turawan nan babu abin da suke so illa su haddasa mana annoba a ƙasashen mu na musulmi. Ku duba abin da yake faruwa a Somalia, ku duba abin da ya faru a Sudan kwanan nan, ku duba abin da yake faruwa a zirin Gaza, ku duba abin da ya faru a cikin Afghanistan, ku duba abin da ya faru a cikin Sudan, ku duba abin da ya faru a ƙasashe maƙwabtanmu, ku duba abin da ya faru a cikin Libya, ku duba abin da yake faruwa a cikin Mali, ku duba abin da yake faruwa a cikin dukkanin ƙasashen nan. In kaga ka zauna lafiya, sun barka lafiya, ka haɗa kai da su kamar yadda kuka ga an haɗa kai da mutanen Senegal. A yau an ba su zaɓe, sun zauna lafiya. Ai sun zauna lafiya ne ba don ta musu daɗi ba, sun zauna lafiya ne don ta musu daɗi, domin dukkansu a ciki za ka samu daɗi, za ka samu rashin daɗi. Mu dubi Allah, mu dubi Annabi, ku rufa danginku da yan uwanku asiri. Ku tuna yau mafi rinjayen al'ummar ƙasar nan ba ta a cikin ƙasar, mata ne da tsofaffi da ƙananan yara kaɗai suka rage. Sauran al'umma sun bazama ƙasashen duniya don bauta, neman abin da za su ci. Mu muka gani, mu muka san haka, mu muke tare da su. Ku yi haƙuri, ku taimaka, ku yi haƙuri saboda Allah. Ƙasashen da suka ci gaba kamar su Dubai ba su kai irin waɗannan abubuwa da kuke faɗi ba, amma suka haɗa kansu, ba su ɗauki makamai suka ce sun yi fito na fito da gwamnati ba, ba su ɗauki makamai suka ce su ma sun ware ba sai an musu kaza. Ana yi ne cikin maslaha, a kira ka, a zaunar da kai, ka kawo gudunmuwar da ka sani, ka kawo basirarka. China, India, duka ba a sami irin waɗannan ba. In kaga sun yi fina-finai, sun yi ne saboda kawai neman kuɗi kuma, amma waɗannan duka an san su. Ku yi haƙuri bayan Allah. Muna kira gare ku da babbar murya, muna kira tsakaninmu da Allah, ba wani ya samu ba. Mun yi hakan saboda neman maslaha tsakaninku da gwamnati. Ku waye gari ba ku da 'yan ta'adda, ba ku da 'yan tawaye ko ɗaya. Ku yi haƙuri, ku dubi Allah, ku dubi al'ummarku da take duniya, ku dubi Allah, ku dubi inda kuke, ba ƙasashen ku ba ne, kuna rakaɓa ne a wani wuri. Ku daina haɗa kai da Turawa ko kuma wasu 'yan siyasa magurɓata bayan sun yi ta'annati da dukiyarku, sun bautar da ku, sun tsallaka sun tafi wasu ƙasashe, suna amfani da ƙasashe daga hannun kuɗaɗe daga hannun Turawa. Yau duniya gaba ɗaya da ƙasashen Turai suna amfana da arzikin ku fa. Arzikinku shine fitilar hasken rayuwar Turawan nan. Kar ku manta Faransa har akwai lokacin da suka yi zanga-zanga saboda ku. Ku yi haƙuri, ku haɗa kanku, ku dawo ku yi magana, ku zubar da makamanku. Mun ɗauki alkawarin inda kuke za mu tunkare ku, mu yi zama da ku, mu yi zama da gwamnati saboda samun maslaha. Muna wannan saboda Allah. Ƙarshe muna muku addu'a da fata na alkhairi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.